Alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a zaɓen Romaniya, mai tsananin kishin ƙasa da sukan lamirin Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO na kan gaba. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata badakala da ake aikatawa a ɓangaren lafiya a Najeriya, inda ake zambatar mata da cewa suna da ciki. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cin zarafin mata ta duniya, to koya lamarin yake a Najeriya?
Akwai cin zarafi na duka, akwai cin zarafi na kuntatawa, akwai cin zarafi na hana walwala, akwai cin zarafi na rashin in aka yi maka abu ma ka je ka faɗa, ko kuma a ce maka kada ma ka sake ka faɗa. Rashin magana nan shine matsala sosai.
A jamhuriyar Nijar an yi wani yunƙurin haɗa kan Katsinawan Maraɗi da kuma Gobirawa.
Ban san Katsina da Gobir ba, duk ɗaya ne sai yau. Da na hito cikin ɗakin shawara na ga mai martaba, ga shi ga Sarkin Katsina, abin ya ƙara birge ni.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Sakamakon zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasar Romania ya zo da bazata, inda mai tsananin kishin ƙasa mai kuma sukan lamirin Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO yake kan gaba. Calin Georgescu na kan gaba da kusan kashi 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, kuma ɗan takara ne mai zaman kansa wanda baya da jam'iyya a zaɓen.
The key to his success has been his use of
Wakilin BBC ya ce babban abin da ya sanya ya samu nasara shine amfani da shafin sada zumunta na TikTok da ya yi wajen yaƙin neman zaɓensa. Ana ci gaba da tattaunawa a ƙasar Koriya ta Kudu domin cimma matsaya wajen shawo kan matsalar tarkacen robobi da ledoji da ke gurɓata muhalli a duniya. Masu rajin kare muhallin na neman a cimma yarjejeniyar takaita yawan robobin da ake samarwa a duniya, saboda a yanzu ana samar da adadin da ya wuce kima.
If the world can agree, and that's a big if, this week may see
Wakilin BBC ya ce idan har duniya ta amince da ɗaukar wannan matakan, to lallai a cikin makon nan za a samu gagarumin sauyi a fannin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kusan tan miliyan 20 na tarkacen robobin na ƙarewa ne cikin teku duk shekara. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata badakala da ake aikatawa a ɓangaren lafiya a Najeriya, inda ake zambatar mata cewa suna da ciki. Sashen Afirka Eye mai binciken ƙwaƙwaf na BBC ya gano cewa wasu daga cikin likitoci na yaudaran matan da ke neman haihuwa ido rufe, cewa suna ɗauke da ɓoyayyen juna biyu wanda ba a sanin akwai shi sai an kusa haihuwa. Bayan sun biya wasu maƙudan kuɗaɗe, sai a basu wasu jariran da aka yi safarar su da sunan su ne suka haife su. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Ofishin kula da harkokin ƙasashen waje na London ya soma bincike kan rahotannin da dakarun Rasha suka fitar da ke nuna cewa an samu wani tsohon sojin Birtaniya da ke yaƙi tare da dakarun Ukraine. An yi amannar cewa ana tsare da matashin a yankin Kursk da ke gabashin Rasha.
In a video widely circulated online, the man dressed in military clothing
Wakilin BBC kenan yake cewa a cikin wani bidiyo da aka yada a intanet, mutumin wanda ke sanye cikin kayan sojoji ya ce sunan shi James Scott Rees Anderson, kuma shekarar shi 22. Ya ce ya je ne domin taya Ukraine yaƙi saboda ya yi aiki a baya a rundunar sojin Birtaniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Hezbollah ta harba mata rokoki kusan 250 daga kan iyakar Lebanon a jiya Lahadi. Harin na ɗaya daga cikin mafi muni da Hezbollah ta kai tun fara rikicin tsawon wata 2. Mutane da dama sun jikkata arewaci da kuma tsakiyar Isra'ilar. Harin na zuwa ne dai bayan har-hare ta sama da Isra'ilar ta kai a tsakiyar birnin Beirut a ranar Asabar, wanda ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce an kashe mutum 25. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Sashen Afirka Eye mai binciken kwakwaf na BBC ya bankaɗo wata kasuwar bayan fage a Najeriya inda ake siyar da jarirai ta hanyar zambatar mata cewa suna da ciki. Matan da ke neman haihuwa ido rufe na biyan ɗaruruwan daloli na maganin da ake ba su tabbacin zai sanya su samu ciki bayan sun sha. Yayin da daga bisani ake nuna masu cewa sun samu cikin, wanda a wasu lokutan sukan ɗauki shekaru suna renon cikin. Sai daga bisani akan siyi jariri a bayar ga matar da take ganin ita ta haife shi. Ga fassarar rahoton Yemisi Adegoke.
Sautin jami'an gwamnati kenan a lokacin da suka kai wani sumame Wani gida da ke birnin Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Bidiyo ne mallakar ma'aikatar lafiya ta jihar. Mata da ke ɗauke da ciki na kallon cikin kyamarar da ake ɗaukar bidiyon.
How many pregnant women use here?
Wajen yana yanayi da matsakaicin asibiti na duba marasa lafiya.
Are you pregnant?
Wuri ne da ake yaudarar mata cewa suna ɗauke da ciki tare da ba su magunguna har zuwa lokacin da cikin ya girma. Abu ne da ba kasafai ake samu ba, sai dai a nan ana iya bayyana shi da wani abu na daban. Abu ne da ya juye zuwa salon zamba, inda masu yin harkar suka mayar da ita babbar sana'a ta damfarar matan, su yaudare su da cewa suna da ciki, alhalin babu shi. Akan kai matan wani asibiti da ke kusa da inda ake ajiye su. Ɗaya daga cikinsu ta amince ta yi mana magana, amma da sharaɗin ba za mu ambaci sunanta ba, sannan kuma za mu sauya muryarta.
They said that after delivery.
Haka suka faɗa mana bayan mun haihu, cewa idan na haihu za su bani kuɗi.
Kamar nawa suka ce za su baki?
800,000.
Naira 800,000 suka ce za su bani.
Kina da na sanin matakin da kika ɗauka wanda ya jefa ki cikin wannan hali da kika tsinci kanki?
I am still confused.
Har yanzu ni a firgice nake.
Zubar da ciki dai babban laifi ne a Najeriya, inda wacce ta zubar ka iya fuskantar ɗaurin shekaru 7 a gidan yari. Ya halatta ne kawai a zub da ciki a Najeriya idan rayuwar wadda ke da shi na cikin haɗari.
Some of these girls wouldn't want their parents to know.
Waɗannan matan ba sa son iyayensu su san cewar suna da ciki. Bayan sun haihu ana ba su kuɗi.
Ify Obinabo ita ce kwamishiniyar mata a jihar Anambra.
Crypto pregnancy cannot exist without child trafficking.
Masu sana'ar yaudarar matan suke, suna faɗa musu cewar suna da ciki, alhalin ba su da shi, kuma ba za a raba su da fataucin bil'adama ba. Dukkan wanda ya ce maka za ka samu ciki ta wannan hanyar, ƙarya ce tsagwaranta. Za a baka ɗan wani ko wata ne wanda aka yi fataucinsa.
Abokan aikina da ke Legas, Chigozie da Ebere, sun sake gano makamancin wannan waje, shi ma dai a can jihar ta Anambra. Wata kyamarar sirri ta nuna yadda gwamman mata ke tsaye suna jira a gaban wani ƙaramin otal. Murna da shewar farin ciki ya cika ɗakin da ake duba marasa lafiya bayan da aka sanar da wata cewar tana da ciki. Sun haɗu da wata mata da take kiran kanta da Dr. Ruth. Da dalar ka 200 za ta miƙa maka jakar wasu magunguna da ba a yi bayanin yadda za a amfani da su ba a jikinta, wadda take cewar shi ne zai iya sa Ebere ta samu ciki. Bayan mako 4 da Ebere ta koma, abin mamaki ya auku. Ta yi da'awar cewar Ebere na da ciki, amma ƙarya ne. Ebere ta yi gwajin ciki a asibiti kuma ya nuna cewar ba ta da shi. Dr. Ruth ta yi bayanin cewar ba za a iya haifar jaririn ba har sai an sake bata wata ƙwayar ta daban, wadda wannan kuma kuɗinta ya kai dala 1,000. Mun samu rahotanni na yadda mata masu yawa suka yarda da cewar suna da ciki kuma wai har sun haihu ta wannan hanyar. Wasu ma har magani ake ba su, ana umartar su da su yi nishin naƙuda don a haifi jaririn. Wasu kuma sun yi bayanin yadda suke farkawa da yanayi mai kama da wadda aka yi wa ɗinki bayan ta haihu.
Miraculous pregnancy. I'm telling you.
Ai haihuwa ce ta ban mamaki. Na yi ta, shi yasa nake faɗa miki.
Idan muka koma wajen kwamishiniyar mata ta jihar Anambra kuwa, wani jariri ya zama dalilin wata takaddama da ba a saba ganin irin ta ba.
I'm the one that carried it. Nobody carried it for me.
Ni na ɗauke shi, babu wanda ya ɗaukar min shi. Na san irin halin da na shiga matsayina na mace har ta kai ga na same shi.
Wannan mata ta samu jariri ne ta wannan hanyar yaudara da ake yi musu na cewar tana da ciki, alhali ba ta da shi. Kuma a wancan asibiti dai da aka kai su mame a cikin watan Fabrairun da ya gabata.
Have you done any kind of DNA test?
Kin yi gwajin ƙwayar halitta?
Sun ce ga gwajin bai zo ɗaya ba, kuma sun ce ba zai ɗauki lokaci ba.
And you believe this cock and bull story?
Kuma kin yarda da abin da suka faɗa miki na wannan labarin na ƙanzon kurege? Duk abin da suka faɗa miki damfara ce.
Tsawon wannan lokaci dai da ake ta wannan batu, na kasa ɗauke idona daga kan jaririn.
An sha ni, ban san me mutumin yake ba a wajen. Na je asibiti kamar yadda kowa ke zuwa.
Kwamishiniyar ta yi ƙoƙarin fahimtar da ma'auratan cewar idan har iyayen jaririn na ainihi suka zo karɓar kayansu, tilas su ba su ɗansu su haƙura. Akwai dai ɗaruruwan mata masu yawa da saninsu ko a bisa rashin sani da suke faɗawa hannun irin waɗannan 'yan damfara na ƙaryar ɗaukar ciki a Najeriya da ke ƙara haɓaka kasuwar siyar da jarirai a ta ɓoyayyiyar hanya. BBC dai ta yi ƙoƙarin jin ta bakin Dr. Ruth don mayar da martani kan waɗannan zarge-zarge, sai dai babu wani martani da muka samu daga gare ta.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Yemisi Adegoke. Masu ruwa da tsakiya Najeriya sun ce karuwar cin zarafin mata da ake samu a ƙasar da ke kai ga mutuwar matan a hannun makusantansu na ci gaba da zama babban abin damuwa. Lamarin mai yiwuwa ya zo daidai da wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nuna cewa a bara kawai mata 85,000 ne suka rasu sanadin cin zarafi daga 'yan uwa ko mazajensu na aure. Wannan dai wani ɓangare ne na ranar yaƙi da cin zarafin mata da ake tunawa da ita da 25 ga watan Nuwamba rana irin ta yau. Ga rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta nuna cewa matan da ke rayuwa a yankuna masu fama da rikice-rikice sun fi fuskantar barazanar cin zarafi ko takurawa. Ta ce yau a faɗin duniya, ƙarin daɗewa da tsanantar rikice-rikice sun haddasa mummunar ƙaruwa ta cin zarafin mata, a daidai lokacin da mata da 'yan mata ke fama da ƙaruwar ƙalubale wajen samun muhimmiyar kariya da ayyukan tallafin da suke buƙata. Masu rajin kare 'yancin mata da ƙananan yara a Najeriya na ganin cewa cin zarafi da takurar da ake yi wa mata sun fi ƙamari a Arewa, yankin da ya fi fama da taɓarɓarewar tsaro. Hafsat Muhammad Baba ita ce shugabar ƙungiyar Global Initiative for Women and Children a jihar Kaduna. Ta ce rashin kai ƙara daga matan da ake gallazawa da kuma rashin kulawar iyaye sun daɗa ta'azzara matsalar har tana kaiwa ga asarar rayuka.
Cin zarafi, kin san aka yi wani magana sai a ce a kaman duka. Akwai cin zarafi na duka, akwai cin zarafi na kuntatawa, akwai cin zarafi na hana walwala, akwai cin zarafi na rashin in aka yi maka abu ma ka je ka faɗa, ko kuma a ce maka kada ma ka sake ka faɗa ko kada ka sake kai magana. To kin ga rashin magana nan shine matsala sosai. Domin idan baka je ka yi magana ba, ya za a yi ka samu taimako? Ko kuma iyaye da ba su iya ma tsayawa su saurari 'ya'yansu. Wallahi akwai ni wanda na yi na taɓa samun kes ɗin da yarinya an buge ta, ta je gida ta yi magana, aka ce ta yi haƙuri, haka zaman aure yake, kuma ita ma mamanta sai da ta yi haƙuri da babanta. Da ta koma da aka yi mata wani duka, to shi kenan sai ta shiga koma. Muhimmanci shine kada a kuntata miki ko kada a kuntata maka, ya kasance cewa ka bar shi a cikin cikinka baka fito ka yi magana ba.
Yayin da shugabar ƙungiyar Kundija Initiative a Katsina, Khadija Suleiman Saulawa, ke cewa baya ga rashin tsaro, rashin hukunci na cikin dalilan da ke ƙara ta'azzara matsalar.
Kusan laifuffukan da ake yi a Najeriya, kusan kaso 60 in an yi su ba a yin hukunci a kansu. Za ki ga an je wurin hukuma ana ta fama, daga ƙarshe sai ki ga abin ya zo ya lalace.
Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya na nuna cewa mata 85,000 ne aka kashe da gangan a bara, kuma kashi 60 na adadin, wato mata 51,000, 'yan uwansu ko wani na kusa da su ne ya kashe su. Shugabar ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kaduna, Aisha Abdu Muhammad, ta ce kusan a kullum suna samun ƙorafi game da cin zarafin da aka yi wa wata mace.
Kullum sai mun samu report. Muna samun matsala na wajen na fyaɗe. Matsala number one da muke samu shi na wajen ma police. Wata sa'a idan aka kama mutum suna sakin mutane. Za ki ga sun sa kuɗi. Akwai matsaloli ko a kotu ma akwai matsala. Su ma kansu wanda suke kawo ƙaran. Da in mun fara kisa zo su ce wai su suna sun sasanta.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta kuma nuna cewa mata 140 ne ke mutuwa a kullum, wanda hakan ke nuna a duk cikin minti 10 mace ɗaya tana mutuwa sanadin cin zarafin da ake yi musu. Masu ruwa da tsakin sun jaddada mahimmancin wayar da kai da kafa kotunan tafi-da-gidanka da kuma ƙara sa ido daga hukumomi musamman akan iyakokin ƙasa domin hana safarar mata da 'yan mata da ke ƙara jefa rayuwarsu cikin hatsari. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da yake muna batun mata ne, ga wannan sanarwar.
Na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwambar 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabarin kace ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, muna kuma tafi da labarin wasanni. Ana tattaunawa domin cimma yarjejeniya kan yadda za a rage amfani da roba da leda da ke gurɓata muhalli a duniya. Masu rajin kare muhalli a taron wanda ake gudanarwa a Koriya ta Kudu sun buƙaci cimma yarjejeniya domin takaita amfani da roba da leda a duniya. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kusan ton miliyan 20 na tarkacen roba na ƙarewa ne a teku duk shekara. Richard Thompson, farfesan nazarin halittun ruwa a Jami'ar Plymouth da ke Ingila, ya shaida BBC cewa tarkacen roba sun mamaye ko'ina a duniya, wanda ya kamata a ɗauki mataki domin rage illar roba ga muhalli.
We need to be concerned because it will be incredibly difficult to remove microplastics Once they've entered the environment, they're going to stay there and they're going to So what science is that we need to take action prevent further accumulation of microplastics, prevent further accumulation of microplastics.
Ya ce ya kamata mu damu sosai domin wahalar kawar da tarkacen roba daga muhalli na ƙara ƙaruwa. Da zarar sun shiga muhalli za su dawwama ne. Don haka abin da kimiyya ke nunawa shi ne ya zama wajibi mu ɗauki mataki a yanzu. Ana samun tarkacen roba har a manyan tsaunuka mafi tsawo a duniya kamar tsaunin Everest, har da kuma a cikin kifi. Idan har duniya za ta amince, babban al'amari ne da za a gani a wannan makon na ɗaukar matakin rage amfani da robar.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiyar ci gaban birni da karkara a jihar Maraɗi ce ta gudanar da wani babban taro wanda ya ba da damar tattauna batun haɗin kan al'umma a jihar, musamman Katsinawa da Gobirawa. Hakan dai na daga cikin burin hukumomin ƙasar na haɗa kan al'umma, shimfiɗa kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma kyautata zamantakewa tsakanin al'ummomin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Taron da aka yi albarkacin cikar ƙungiyar ta ci gaban birni da karkara shekara ɗaya cif da kafuwa, wata dama ce da aka yi amfani da ita wajen neman dunkulewar jihar ta Maraɗi, ba wannan ɓangare ko wancan, kamar yadda gulbi na Sarkin Katsina Maraɗi ya bayyana a matsayin abin da ke tsayewa Mai Martaba Sarki Ahmad Ali Zaki Garai.
Babban abin da kake ji a cikin bakin shi shine Allah kawo lokaci wanda zai sa ƙasan Maraɗi, ba ɓangare yamma, ba Katsina, ba Gobir, ba wannan, a haɗa kai domin Maraɗi tana da a daraja, tana da al'umma da yawa, tana da arziki, amma arzikin nan bai ciwa sai in an haɗa kai.
Ita kuma Aisha Bako ta ƙungiyar Daɗin Kowa na tsibirin Gobir farin ciki ta nuna ga yadda ta ga al'ummomin na jihar Maraɗi sun haɗa kansu.
Ban san Katsina da Gobir ba, duk ɗaya ne sai yau. Da ni hito cikin ɗakin shawara na ga mai martaba, ga shi ga Sarkin Katsina, abin ya ƙara birge ni. Gaba ɗaya jihar Maraɗi za mu tsoma hannun mu yi aiki.
A nashi ɓangare shugaban ƙungiyar ta birni da karkara Alhaji Ali Kalla ya bayyana aniyar wannan ƙungiya na ci gaba da gwagwarmaya har sai sun cimma burinsu.
Ƙungiya ce aka gina don ƙasa, don al'ummar ƙasa, don 'yan ƙasa su gane cewa a haɗa kai a gina ƙasa, talaka ne za ya taimaki ƙasar shi, ya taimaki kanshi, har ya taimaki wani ma ya a ce an zamana.
Ƙungiyar Madalla na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka jima suna gwagwarmaya a wannan fage. Da yake jawabi a taron, wakilin ƙungiyar Alhaji Abdu Shawai kiraye ga al'ummar Maraɗi da su yi koyi da wannan ƙungiya ta ci gaban birni da karkara.
Wajibi ne ga duk mutumin da yake ɗan gari to yi fatan alkhairi ga garinsa. Idan kai almajiri ne, ka yi addu'a. In kuma kai mai kuɗi ne, ka sa kuɗinka. In kai mai mulki ne, ka sa mulkinka. Domin Kawo alkhairi cikin al'ummar garinka.
Ba wai haɗin kan al'ummar jihar Maraɗi ba ne kaɗai ƙungiyar ta ci gaban birni da karkara ta saka a gaba. Akwai wasu ayyuka da dama da take gudanarwa da suka haɗa da wayar da kan al'umma kan matsalar taɓarɓarewar tarbiyya ga matasa da zaman kashe wando da sauransu.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, 'yan ƙasar ne ke ci gaba da tsokaci kan rahoton ofishin mai binciken kuɗi na ƙasar, wato Auditor General, inda ya gano wasu maƙudan kuɗi da aka kashe ta hanyar biyan wasu kwangiloli a cikin ma'aikatan gwamnatin ƙasar da aka yi ba bisa kan ƙa'ida ba. Ofishin mai binciken ya sanar da cewa naira sama da biliyan 197 ne ake ganin an fitar da su ta hanyar da bata dace ba daga shekara ta 2020 zuwa 2021. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan rahoton da ofishin mai ƙididdiga da binciken kuɗi na gwamnatin tarayya ya fitar na yanzu haka a cikin hannu masu ruwa da tsaki da suka hada da 'yan majalisar ƙasar. Kabiru Sa'idu Dakata shine babban daraktan cibiyar wayar da kan al'umma game da shugabanci na gari da kuma adalci, wacce ake kira Kaja. Ya wani bayani kan yadda suke kallon wannan lamari.
Ba ma shakkun wannan ƙididdiga da ya fito da ita domin ƙwarewar wannan ofishi da kuma ma'aikata akan aikinsu. Sannan na biyu, aiki ne dama da ake yi domin a gano inda aka yi irin wannan almundahana. Binciken su ya gano haka. Abu na uku da za mu zuba ido shine hukumomi da alhakin tabbatar da hukunta irin waɗanda aka kama da irin wannan almundahana ke wuyansu. Za mu zuba ido mu ga su kuma wane irin rawa za su taka domin tabbatar da cewa an yi abin da ya dace kamar yadda doka ta tanada.
To sai dai wani hamzari ba gudu ba, ko ban kaɗo da irin wannan badakala na nufin cewa tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro? Ga abin da yake cewa game da hakan.
A rahoton abin da suka yi magana, abubuwa ne da suka shafi kwangiloli da sauransu. So wannan yana nuna cewa duk abin da mutum zai yi, ya tsaya ya tabbatar da cewa ya bi ƙa'ida, sannan kuma ya san cewa amana ce ta ƙasa da aka bashi. Idan irin wannan abin ka bari ya wuce, to akwai ranar da irin wannan bincike-binciken zai tabbatar da gaskiyar al'amarin abin da ya faru. Amma wannan ba yana nufin cewa ya faru ba, su dai gashi abin da binciken su ya gano musu.
Ganin wannan lamari na karkata makudan kuɗi na gwamnati ya faru ne tun daga shekara ta 2020 zuwa ta 2021. Ko wannan lamari na fasa kwai bai makara ba? Ga abin da dakata ya hango kan hakan.
Auditor General ya kamata a ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe, amma dai ka san na kwara a ce an zo a makaran da a ce ba a yi abin da ya kamata ba kwata-kwata. Saboda haka wannan sun yi abin a yaba, amma nan gaba irin wannan rahoto ko bincike a rinka yin shi akan lokaci. Ofis ɗin Auditor General ya kamata a ce wa'annan bincike bai kamata su rinka ɗaukan shekaru ba. Za ta iya yiwuwa yanzu a ko wanda suke cikin wanda za a yi zargin a da wannan almundana, wataƙila ma wasu sun bar aiki, wataƙila wasu sun mutu.
A Najeriya sau tari akan gudanar da irin wannan bincike, to sai dai a ƙarshe takardun binciken su kasance cikin dambaɗa da ruma ta hanyar ci gaba da zama a cikin durowa na tsawon shekara da shekaru ba tare da an tanadi ɗauka wani ƙwararren mataki ba akan waɗanda aka gano sun tafka ta'asar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To kan wannan rahoto, ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gudanar da binciken kuɗi sama da naira biliyan 57 da ake zargin an sace ko sun ɓace daga ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta tarayya a shekarar 2021. Wannan kira na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen jin ƙai a sassa daban-daban na Najeriya. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Lema.
Wannan kira da ƙungiyar Serap ta yi domin a gudanar da bincike ya zo ne bayan da Serap ta samu kwafin rahoton shekara ta 2021 da babban mai binciken kuɗi na tarayya ya yi. A cikin bayanan kuɗi na ma'aikatar, ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya binciki zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnati na sama da naira biliyan 57 daga ma'aikatar jinƙai da yaƙi da fatara ta tarayya a shekarar ta 2021. Mataimakin darakta na ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Najeriya da ingantuwar tattalin arzikin ƙasa ta Serap, Kolawole Oluwadare, ya jaddada buƙatar yin cikakken bincike kan zargin cin hanci da rashawa. Ƙungiyar ta rubuta wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu inda ta buƙace shi da ya umarci babban mai shari'a na tarayya kuma ministan shari'a Mr.
Lateef Fagbemi su binciki wani zargi. Ta lura cewa ma'aikatar ta gaza yin lissafin wasu kuɗaɗe sama da naira biliyan 2 da miliyan 600 da aka ware don shirin ciyar da ɗalibai a makarantu a lokacin zaman gida cikin hali na annobar COVID-19, cewa ba a taɓa aiwatar da shirin ba. Babban Odita Janar ya damu cewa mai yiwuwa an karkatar da kuɗaɗen ne. A baya dai ƙungiyar ta sha sukar kwamitoci da rashin ikon gudanar da aikinsu, wanda ke nuna kwamitocin kan kasance marasa 'yanci da bayyana gaskiya da kuma tasirinsu. Masana dai na zargin cewa wasu a matsayin bita da kulli, sai dai kuma sun nuna ana samun wasu zarge-zarge da ka iya zama gaskiya. Sai dai wasu daga cikin 'yan siyasar na zargin cewa gudanar da irin waɗannan bincike na zuwa da wata manufa mai kama da neman ɓata suna. Kawo wani lokaci dai gwamnati bata mayar da martani kan buƙatar ƙungiyar ta SERAP ba. Gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a baya ta nuna matsayinta na cewa babu wani batu da ya shafi cin hanci da za ta ɗaga wa kafa, kasancewar lamari ne da ke da nasaba da yi wa Najeriya zagon ƙasa. Bincike ya nuna Najeriya dai na fama da matsaloli da ake zargin wasu 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati da matsalolin cin hanci da rashawa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Iya samun wasu da za su iya bayanin hakikanin me ya faru ba, su dai gashi abin da binciken su ya gano musu.
Ganin wannan lamari na karkata makudan kuɗi na gwamnati ya faru ne tun daga shekara ta 2020 zuwa ta 2021. Ko wannan lamari na fasa kwai bai makara ba, ga abin da dakta ya hango kan hakan.
To kuma wannan su kuma ƙalubale ne daga ofis ɗin Auditor General. Ya kamata a ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe, amma dai ka san na kwara a ce an zo a makaran da a ce ba a yi abin da ya kamata ba kwata-kwata. Saboda haka wannan sun yi abin a yaba, amma nan gaba irin wannan rahoto ko bincike a rinka yin shi akan lokaci. Ofis ɗin Auditor General ya kamata a ce wayannan bincike bai kamata su rinka ɗaukan shekaru ba. Za ta iya yiwuwa yanzu a ko wanda suke cikin wanda za a yi zargin a wannan almundana, wataƙila ma wasu sun bar aiki, wataƙila wasu sun mutu.
A Najeriya sau tari akan gudanar da irin wannan bincike, to sai dai a ƙarshe takardun binciken su kasance cikin dambaɗa da ruma ta hanyar ci gaba da zama a cikin durowa na tsawon shekara da shekaru ba tare da an tanadi ɗauka wani ƙwararren mataki ba akan waɗanda aka gano sun tafka ta'asar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To kan wannan rahoto, ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gudanar da binciken kuɗi sama da naira biliyan 57 da ake zargin an sace ko sun ɓace daga ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta tarayya a shekarar 2021. Wannan kira na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen jin ƙai a sassa daban-daban na Najeriya. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Wannan kira da ƙungiyar SERAP ta yi domin a gudanar da bincike ya zo ne bayan da SERAP ta samu kwafin rahoton shekara ta 2021 da babban mai binciken kuɗi na tarayya ya yi. A cikin bayanan kuɗi na ma'aikatar, ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya binciki zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnati na sama da naira biliyan 57 daga ma'aikatar jinƙai da yaƙi da fatara ta tarayya a shekarar ta 2021. Mataimakin darakta na ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Najeriya da ingantuwar tattalin arzikin ƙasa ta SERAP, Kolawole Oluwadare, ya jaddada buƙatar yin cikakken bincike kan zargin cin hanci da rashawa. Ƙungiyar ta rubuta wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu inda ta buƙace shi da ya umarci babban mai shari'a na tarayya kuma ministan shari'a Mr. Lateef Fagbemi su binciki wani zargi. Ta lura cewa ma'aikatar ta gaza yin lissafin wasu kuɗaɗe sama da naira biliyan 2 da miliyan 600 da aka ware don shirin ciyar da ɗalibai a makarantu a lokacin zaman gida cikin hali na annobar COVID-19, cewa ba a taɓa aiwatar da shirin ba. Babban Odita Janar ya damu cewa mai yiwuwa an karkatar da kuɗaɗen ne. A baya dai ƙungiyar ta sha sukar kwamitoci da rashin ikon gudanar da aikinsu, wanda ke nuna kwamitocin kan kasance marasa 'yanci da bayyana gaskiya da kuma tasirinsu. Masana dai na zargin cewa wasu daga cikin iririn waɗannan kwamitoci na kasancewa a matsayin bita da kulli, sai dai kuma sun nuna ana samun wasu zarge-zarge da ka iya zama gaskiya. Sai dai wasu daga cikin 'yan siyasar na zargin cewa gudanar da iririn waɗannan bincike na zuwa da wata manufa mai kama da neman ɓata suna.
Kawo wani lokaci dai gwamnati bata mayar da martani kan buƙatar ƙungiyar ta Serap ba. Gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a baya ta nuna matsayinta na cewa babu wani batu da ya shafi cin hanci da za ta ɗaga wa kafa, kasancewar lamari ne da ke da nasaba da yi wa Najeriya zagon ƙasa. Bincike ya nuna Najeriya dai na fama da matsaloli da ake zargin wasu 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati da matsalolin cin hanci da rashawa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya sabon kocin Manchester United Ruben Amorim Town bayan da suka tashi kunnen doki 1-1 a Premier League mako na 12. Liverpool ta biyo Manchester City tazarar maki 8 tsakani a teburin Premier League sakamakon da ta je ta doke Southampton 3-2 a St Mary. Manchester City mai maki 23 ta rashin nasara 4-0 ko dai ranar Asabar a Etihad. Karo na biyar a jere da Pep Guardiola ya rashin nasara kuma karo na uku a Premier League. A jiya Leicester City ta kori kocinta Steve Cooper bayan da take ta sha. Real Madrid ta rage tazarar da ke tsakaninta da Barcelona mai jan ragamar La Liga a bana ya koma maki 4. A jiya Real ta je ta doke Leganes 3-0 bayan da Barcelona ta tashi 2-2 a gidan Celta Vigo ranar Asabar. Wasu rahotannin na cewar Inter Miami na dab da naɗa Javier Mascherano a matakin sabon kociyanta. Mascherano mai shekara 40 tsohon aminin zakaran Miami ne wato Lionel Messi sun taka leda a Barcelona tsakanin 2010 zuwa 2018. Ranar Asabar matukin motar Red Bull Max Verstappen ya lashe gasar tseren motocin Formula 1 kuma na karo na huɗu a jere. Ko da yake dan ƙasar Netherlands ya kare a mataki na biyar, amma yana gaban mai kalubalantar Lando Norris shine yasa ya zama zakara da yawan maki. Direban Mercedes George Russell shine ya lashe tseren na Las Vegas Grand Prix. Verstappen ya ce ba zai taɓa manta irin kakan nan ba.
It was a very challenging season. I think
Kaka ce ta ƙalubale mai tsauri. Wannan kakan na samu darasi da yawa da ni da tawagata. Ina alfahari da hakan kenan wannan nasara ce ta musamman kuma kakar da ta kayatar. Matuka shida ne ke da tarihin lashe tseren Formula 1 karo huɗu, in banda Michael Schumacher mai biyar tare da Ferrari daga shekarar 2000 zuwa 2004.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin mana hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa.
Ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa muku. Akwai yadda ake damfarar masu neman haihuwa ido rufe a Najeriya. Za kuma ku samu yadda matsalar kisa